Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji dan majalisar NNPP Honorable Abdulmumini Jibrin Kofa ya bayyana cewa ba shi da sha'awar kujerar gwamna ko sanata a zaɓen 2027 mai zuwa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Dan majalisar wakilai mai wakiltan Kiru Bebeji a Kano, Abdulmumini Jibrin Kofa, ya bayyana cewa ba shi da niyya ko sha'awar sayawa takarar gwamna a jihar. Cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi a Kofa, wadda shine shugaban kwamitin gidaje da muhalli a majalisar, ya ce hakan kuma ba shi da aniyar neman kujerar sanata. Honorable Abdulmumini Kofa ya bayyana hakan ne a cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar 18 ga watan Mayun 2025. Honorable Kofa ya bayyana cewa magoya baya da sauran jama'a za su ji cikakken bayani kan batun neman takara idan lokaci ya yi. Ya kara da bayyanawa cewa ina jin tilas a kowane lokaci in maimaita cewa bani da niyyar tsayawa takarar sanata daga Kano ta Kudu, balle ma gwamnan jihar Kano a shekarar 2027. Ya ce yana ganin yawaitar jita-jitar da ke danganta shi da irin waɗannan makamai a matsayin wata alama ta girmamawa da karɓuwa bisa gudunmawar da yake bayarwa a fagen siyasa da hidimar jama'a. Honorable Kofa ya ce ba abin mamaki ba ne idan sunana na ci gaba da fitowa a irin waɗannan tattaunawar. Na ɗauki hakan ne a matsayin yabo da girmamawa kan irin ƙoƙarin da nake bayarwa a siyasa, kuma zan ci gaba da bayar da gudummawa domin ci gaban al'umma da ƙasa baki ɗaya. Honorable Kofa ya ce duk da kasancewarsa ɗan majalisar wakilai karo na huɗu, bai manta da burinsa na taimakawa wasu su samu ci gaba a siyasance da ma rayuwa ba. Ya ce ko a wannan matsayin na yanzu, a matsayin na ɗan majalisa karo na huɗu da na lashe zaɓe a jam'iyyu daban-daban, har yanzu ina da burin taimakawa wasu su samu rayuwa mai kyau. Kuma lissafa irin manyan makamai da ya riƙe a majalisar wakilai, ciki har da shugaban kwamitin kamar na kuɗi, kasafin kuɗi da sufuri. Hakan kuma ya taɓa shugabantar kwamitin harkokin waje, ƙasashen duniya da na gidaje da na muhalli, sannan ya taɓa zama daraktan hukumar raya gidaje ta tarayya. Ya ce wadda ya san ni da kyau ya san cewa duk inda na samu kaina, ko a siyasa ko a harkokin kasuwanci da na fara kafin na shiga siyasa, ko a fannin ilimi da sauransu, ina kishin aiki na da samar da sakamako. Wannan shine halayyata. A wani hannu kuma ku ji yayin da jihar Plateau ke fama da matsananciyar matsalar tsaro, gwamna Caleb Mutfwang na ƙoƙarin ƙarfafa shugabanci ta hanyar sauya fasalin ma'aikatar gwamnati. A ranar 19 ga watan Mayu na 2025, gwamnan ya rantsar da sabbin manyan sakatarori biyar a Jos, inda ya buƙace su da su dawo da tsare-tsare da za su inganta aikin gwamnati a jihar sa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.